Abin da Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta yi ƙididdiga cewa a kowane mutum takwas da suke cikin duniyan nan, mutum ɗaya yana da mental disorder, yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Kaga a misali yanzu ana maganar ana da mutane biliyan 9 a duniya. To kaga a misali ƙididdiga ta nuna aƙalla mutane biliyan 1 kenan zuwa ɗaya da 'yan kai suna da matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Kamar a Najeriya an ce duk mutum huɗu, a cikin duk mutum huɗu guda ɗaya yana da cuta ta fargaba wanda muke cewa anxiety. Gaban ka ta faɗuwa, kai ta jin tsoro, kai ta tararrabi, me zai faru, me zai faru. Wannan abin cutar ta fargaba tana da yawa sosai a Najeriya. Amma major pointers, abin da zai fi nuna wa mutum cewa zai fi nuna maka kai da kake observer, kake kallon mutum, cewa mutum wata yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa shine a misali rashin lafiyar zai rinka yin abubuwan da za su taɓa alaƙarka da shi. A misali ko faɗa yayi yawa, ko kuma dolancin shi yayi yawa, ko kuma ai a komai a rayuwa akwai daidai, akwai can ƙasa, akwai kuma can sama. To duk sanda abin da kake yi ya zama bai kai daidai ba, can ƙasa ne ko ya yi yawa, shi problem ne. A misali wannan mu'amala tasa ta samu matsala, karatunsa ko sana'arsa sun samu matsala, sannan abin da yake yi ya damu waɗanda suke kusa da shi. A misali kamar yadda na kawo labarin faɗa, faɗan ya yi yawa, faɗan nan ya damu babar shi, ya damu baban shi, ya damu 'ya'yan shi, ya damu matar shi. To wannan zaka ce eh, wannan wane yana da matsala. Ko da yana fitowa fes, ya yi direshi lafiya, ki bashi aikin da zai yi lafiya, amma in dai aka samu wasu abubuwa na musamman na mu'amala na rayuwar shi yana damun wani na kusa da shi, to yana da problem, yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
Misali ta hanyar gwaji mutum zai gane na da wannan matsala ko kuwa?
Gaskiya yawancin mamu cututtukan mu ma ba mu da ba gwaji sosai, ba gwaji ne ke ganewa ba. Yawanci daga yadda zan ga mutum, yadda zan yi observation, by observation, ina kallon mutum, ina kallon yadda yake abubuwa, zan iya ganewa. Kana buɗe baki kana magana, gaskiya zan gane abubuwa da yawa. Saboda haka mu kamar by observation da kuma abin da mutum yake yi ko yake faɗa, yawanci da shi muke gane yana da matsala.
To misali wanne irin shawarwari za a bai wa masu ɗauke da waccan cuta wajen ganin cewa sun samu sauƙi kuma sun warke baki ɗaya?
Yawa yawanci shawarar shine babban matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa shine kai da kake da ita baka ganewa, sai dai wani da yake waje ne yake ganewa. Amma kai baka ganewa. Shine abin da muke cewa ba insight. Insight, mutum bai ma gane yana da matsala ba. Amma abin da muke gani shine a lokacin da mai gidanki ya ce miki, "Wance, na ga fa yadda kike yin abubuwa yanzu ya canja, yanzu kina kaza, kina kaza, kina kaza, ina ganin anya lafiyar ki kalau, ko dai ki bari mu je asibiti." Ki yadda, ai mijinki ba zai cutar da ke ba, mahaifiyarki ba za ta cutar da ke ba. Amma abin da ba ma so shine bayan fa ka faɗa mata cewa tana da matsala, na yadda zan je asibiti, ka kai ni asibiti, likitan ƙwaƙwalwa ya ganni, sai kuma duk da wani abin ya tashi sai kuma kawai ka ce, "Ai dama mahaukaciya ce ke, tunda dama ai na kai ki asibiti, ai dama har magani kike sha." Sai ka faɗa wa wani, ka faɗa wa wani, ka faɗa, shikenan. Abin da muka yi a sirri, na je likitan bai faɗa ba, ya riƙe sirri na, asibiti sun riƙe sirri na, amma shi da ya kamata ya riƙe sirrin na kuma ya zo ya faɗa wa mutane. Saboda kaga kenan abu zai zo da ƙyama, abu ya zo da hantara, ko ya zo dai da abin da ba shi ake buƙata a wannan lokacin ba. Abin da ake buƙata shine a baka gudunmawar da ya kamata, a baka shawarwari, a ɗauke ka a kai ka asibiti. Idan an rubuta magani a rubuta a baka, a siya maka magani. Idan rana komawa ganin likita ta yi, amma ba a yi maka gori ko a wofintar da kai ko kuma a yi maka terere ba. Stigma, abin da muke faɗa shine, ko kuma a kyamace ka saboda wannan matsalar da kake da shi. Kullum abin da muke faɗa shine idan mutum yana da ciwon hawan jini ko yana da ciwon diabetes na sukari, zai iya zuwa asibiti a duba shi. To me yasa dan yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ba za a kai shi asibiti a duba shi a cikin mutuntaka ta ɗan adam da rai da lafiya ba? Kana malaria za a kai ka asibiti, kana amai da gudawa za a kai ka asibiti, in za ka haihu za a kai ka asibiti, in ka samu stroke, shanyewar ɓarin jiki, za a kai ka asibiti. To me yasa dan kana wani abin da yake abnormal, yake na ɗan lokaci kaɗan, an kai ka asibiti kuma sai an goranta maka ko kuma sai an faɗa wa kowa da kowa cewa ai daman kana da matsala?
Kakannin kakannin ka, watakil sanda kakar taka ta yi matsalan ma ba a haife ka ba. Amma insha Allahu a yanda society mu yake yanzu, nan gaba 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 sai an ce, "Ai kun san fa kakar shi fa dama an taɓa kwantar da ita a asibiti kaza."
To misali dakta, ana gadon rashin lafiya?
Ana gado sosai. Ciwuwuka da yawa ana gadon su. Ran nan na je wani ƙauye, muna wani outreach haka. Irin outreach shine kamar a tara mutane a yi gangamin lafiya wanda ma'aikatan lafiya za su je za su ba da magunguna. Sai ake magana fitsarin kwance. Mutane da yawa ba su san cewa fitsarin kwance shi ma problem ne na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Sai nake faɗa wa mutanen cewa fitsarin kwance, abin da ba ma buƙata shine a yi maka gori ko a yi maka amalala mai fitsarin kwance waye waye. Na ce because inda za ku faɗa mana gaskiya, baban yarinyar nan shi ma ko mamanta su ma watakil sun yi fitsarin kwancen da suna yara. Kuma zaka ga a gida in yaro ɗaya yana fitsari, watakil ba lallai shi kaɗai ne yake fitsarin ba, siblings ɗin shi, ɗan uwan shi da suke ko ɗaki ɗaya ko suke baba ɗaya, su ma suna yi. So kaga abin da yasa na kawo misali da fitsarin kwance shi ne kaga is very common, ana yi sosai gidaje da yawa. Da wuya ka je gida ɗaya, biyu, uku baka samu mai fitsarin kwance ba. Cututtuka da suka shafi irin ciwo na damuwa ɗin nan da muke faɗa, ciwo na iskokai, in ba iskokai ba, ciwo na muke ce mishi psychosis haka, mutum kamar kaga ya fice yana ta yawo a wuri. Wata ilda zaka koma ka tambaya, baya wanki, baya wanka, baya gyara jikin shi. Da zaka koma ka tambaya, za a ce maka, "Eh, ai baban shi ma ya taɓa yi, ko kanin baban shi ma ya taɓa yin shigen irin haka." Ko irin cuta da muke cewa dementia, Alzheimer's dementia, shi ma zaka ji an ce maka, "Eh, ai babar shi ma ta yi ko babar ta ta yi." So cututtuka da yawa gaskiya na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa yawanci gadon su ake, even though ba wai gado bane kawai. Za a iya samun waɗanda akwai gadon, amma kuma wasu abubuwa na rayuwa suna sake taka rawar gani. A misali, rashin wadataccen abin hannu ko wahalhalu na rayuwa, ko da kana yaro ka sha wahalar rayuwa, to su ma za su iya zuwa sai su ƙaru da wannan gadon da waɗannan abubuwan na zamantakewa ko na tarayya.